Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shan ruwa, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana domin faɗakar da ku da kuma ilmantar da mu akan yadda za a ɗauki matakan kariya daga kamuwa da wannan cuta ta coronavirus ko kuma COVID-19, wadda ake kira cutar mashaƙo. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin, kamar kullum mukan gayyato 'yan jaridu waɗanda su ne a sahun gaba wajen yaƙi da wannan annoba. Kamar kullum na sake gayyato gogayen naku, musamman shugaban wannan tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wanda ɗan jarida ne kuma masani akan tattalin arzikin ƙasa, wato Malam Ibrahim Dosara. Malam Ibrahim, muna maka barka da shigo a cikin wannan shiri.
Malam Dahiru, ina godiya. Masu kallon mu, barkamu da shan ruwa.
Muna kuma tare da Dr. Anas Sani Anka, wani ɗan jarida mai zaman kansa a garin Gusau, wanda kuma malami ne a jami'ar gwamnatin tarayya da ke a nan jihar Zamfara. Dokta, muna yi maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallon mu dai, kamar kullum, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci gabatar da wannan shirin. Wannan shirin dai za mu soma shi ba kamar yadda muka saba a kullum ba, da kawo muku bayanai dangane da yadda alƙaluma suke a mataki na duniya. Wannan shirin yau zai soma ne da jihar Zamfara, wato nan gida a jihar Zamfara, bisa ga matsalolin da aka samu na bulluwar wannan cutar da kuma samun ƙarin mutanen da suke ɗauke da ita, musamman kuma ga bayanin da muka samu daga kwamishinan ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Zamfara, inda aka samu wani mutum wanda ake tuhumar cewa ya kamu da wannan cutar, amma ya ƙi hannunta kan shi ga hannun hukumomin da ya kamata su kula da ɗawainiyarsa. Wannan abin da ya faru ya sa gwamnatin jihar Zamfara ta ba da umarnin a feshe dukkanin unguwar da aka samu shi wannan tahalikin, wato unguwar Damba da ke a nan garin Gusau. Kuma mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya ba da wannan aikin ne kacokan ga ma'aikatar muhalli, kula da muhalli da ma'adanai ta jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikatar, wato Dr. Nuruddin Isa Gusau, wanda yanzu haka sun soma gudanar da wannan aikin a shiyar Damba. Bari masu kallon mu fara ji daga bakin shi mai girma kwamishina dangane da halin da ake ciki akan wannan aikin da suka soma, da kuma ina aka kwana batun shi wannan mutumin da ake tuhumar cewa ya ƙi hannunta kan shi ga hukumar da ya kamata ta kula da wannan masu ɗauke da wannan lalura a jihar Zamfara. Yanzu dai muna kan neman shi mai girma kwamishina, wanda kuma da zarar mun same shi, masu kallon mu, za mu ji halin da ake ciki dangane da wannan aiki. Ga dukkan alama dai mun riga mun samu shi mai girma kwamishina. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mai girma kwamishina, muna yi maka barka da warhaka.
To, barka ka dai, Dr. Anas.
To madalla, kana magana da Ɗahiru. Na'am.
Ok, Ɗahiru ne?
Na'am, mai girma kwamishina. Madalla, madalla. A mai girma kwamishina, mun samu labarin cewa gwamnatin jihar Zamfara, ko mu ce mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya danka wa ma'aikatarka, wato ma'aikatar muhalli da kula da ma'adanai ta jihar Zamfara, alhakin feshin dukkanin faɗin unguwar Damba da ke a nan garin Gusau, wanda ya biyo bayan sakamakon samun wani mutum da aka tabbatar da cewa yana ɗauke da wannan ƙwayar cutar ta coronavirus, wanda ya ƙi a hannunta kan shiga hukuma har kawo yanzu. Me ake ciki?
Eh, ƙwarai da gaske. A dama wannan yana cikin ai tsare-tsaren mu da muke da zama mu na minister da shine daraja gwamna yana da damuwa sosai ƙwarai da gaske a zukatan shi. Duk lokacin da wannan abun ya faru, wanda aka fara, mun fara zuwa mun yi asibitocin da wayannan mutanen suka fara zuwa da watan shi babban Federal Medical Center da Farida da Yariman Bakura da duk inda suka ci. Kuma Mun je gidajen su mun yi musu tun wancan satin da ya gabata, saboda dan ɗaya ƙara kwantar da mutane hankali ko mu kashe duk abin da ya kamata da yi wanda muke ganin zai ga mutane matsala. Wannan na Damban shi ma tun lokacin da wannan abu ya faru, mai daraja gwamna ya tattauna da ni kuma ya bani umarnin cewa duk inda abin da ya faru ko a ina ne, ya kamata mu ne maza maza mu tabbatar da cewa mun je mun feshi a wannan wajen. A yanzu haka ma an tura mutanen mu suna wajen, zuwa ƙarfe 4:30 za mu je kuma mu yi magana su NCDC, su ma sun gayyace mu cewa lallai ya kamata mu yi fumigating wannan wajen. So insha Allah yau ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5 za mu je duk gidajen da muka riga muka ji cewa ya je, da kuma mutanen da ya magana da su, da kuma masallacin Juma'a na Damɓa wanda ya je sallah, da kuma hanyoyin da ya bi, da kuma duka makwabtan shi. Insha Allah za mu yi wannan feshin nan yau, kuma za mu koma gobe da safe mu ƙara yi.
Kasantuwar shi wannan da ake tuhumar cewa shi ne ya shigo da wannan cutar a unguwar, akwai wani abu da kuke yi na ganin cewa an gano waɗanda ya yi mu'amala da su a unguwar?
In to dama kamar kwanakin baya da na yi designing wani form, wato na questionnaire, akwai wani form da na yi daga mulki na wanda ke nuna ainihin inda mutum ya bi. Na aika yara na sun bi gidajen mutanen da ya yi mu'amala da su. Mun san in suna da ɗaya daga cikin biyar daga abubuwan da suke haddasar da wannan abu shine kamar tari, kamar zazzaɓi, kamar ciwon baya, kamar rashin jin wari, kamar dai wasu abubuwa wanda su ne ake nuna idan mutum ya samu wani abu daga cikinsu za a iya cewa iya ga likita. To mun cika su, mun kamar bayan nan ma mun ba da kamar guda 140 ga mutanen da muka san cewa da ita waccan matan da shi da kuma wanda muke tunanin suna da, mun babba su, su ne muke aika wa likitoci su duba su da in ya kamata a je a samu wannan mutum ce shi daga mutane za a yi, in kuma bai kamata ba za a ci gaba da wato observe din shi har sai in wani abu ya faru. So mun riga mun yi wannan, kuma muna da sunayen sa, muna lambobin su, kuma muna da abin da ke mun ba su shawarwari. Ko jiya ma an kira da wani ya zo asibiti da wannan abubuwan ya nuna kamar wannan, kuma mun killace shi, aka cewa daga baya malaria. So muna kai, ba wai zaune muke ba. Insha Allah za mu tabbata duk abin da zai kawo mutane zama lafiya za mu yi shi kuma ya kwantar musu da hankali.
To ina maganar shi wannan din da ake tuhumar cewa ya ƙi hannunta kan shiga jami'an hukumar kiwon lafiya, ina labarin shi?
Ito ai ka san gudu ne, saboda ka san kamar da muke ta mutane bayani, shi wanda aka ce maka ya kamu da wannan abu ba ma tunanin shi guda ba ne. Idan ya yi magana 10, to ka ɗauki tara da cewa duk ba daidai suke ba. Saboda baya tare da hankalin shi, baya tare da tunanin shi, baya tare da kan shi ko kuma har da shi, kamar a ce an sa maka ranar mutuwa ne, haka suke. Shi yasa ka ga a ƙasashen duniya ake kiran mutane da suke da ilimin lafiya hankali, wato psychology, su ba su magana kafin ma. To kaga wanda ya yi wani mutane ya ga cewa zai gudu ya je wani ya je ya yi wani ɓangare, kaga yana cikin za ta ba shi a wannan zuciya ba da hankalin shi ke tunani ba. Amma duk da haka kwamishinan lafiya da kuma mutanen da su yi ƙoƙarin an bi inda ya ciki, Katsina da ya je da Kaduna da aka ce an gan shi, da kuma Lagos da abin da Abuja, duka an bi an gaggaya mai jami'an tsaro, kuma suna ganin ma ga hali yanzu ma, yanzu ɗazu bai kai minti 20 ba na ga su wato hukumar NCDC ce duk shi a wanda ake nema ma da ya zo ya kawo kanshi. So kaga ba wai abin da aka ce ba a yi ba ne, ba za ka iya cewa mutum kusan da ko so da shiga da shi kan bai da lafiya tunda ba laifi ba. Amma ya kamata dai tunani ta hanyoyin da yake tunani, kada ka bari tunanin shi ya ƙwace maka tsin naka ya wa gida. To shi yasa za ka ga abin tausayi ma ne irin na mutane, a ce yana gudu bai laifi ba, ya ci kuɗin kwa ba, amma kuma yana cikin rashin lafiya wanda tunanin shi ma ba zai bashi ba. Wani ta haka nake kallon shi ba.
To madalla mai girma kwamishina, muna godiya ƙwarai da gaske. Sai idan mun sake samun wani lokaci za mu sake tuntuɓar ka domin jin ina aka kwana da wannan aiki.
To na gode ƙwarai na.
To madalla, Malam Ibrahim. Ka ji kwamishinan ma'aikatar muhalli da kuma ma'adanai ta jihar Zamfara, Dr. Nuruddin Isa, wanda shine gwamnan jihar Zamfara ya damƙawa alhakin cewa a je maza maza a hece a tabbatar da an feshe unguwar Damɓa sakamakon wannan matsalar da aka samu ta shigowar wannan, wanda kama ji daga bakin kwamishina halin da ake ciki dangane da shi yanzu. Me za ka kara masu kallon da shi?
To madalla a Malam Dahiru. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin duk abin da Allah ya kawo yana kawo mafita a kan shi. Sai mu yi godiya ga gwamnatin jihar Zamfara da kuma mai daraja gwamna kan shi bisa ga wannan mataki da ya ɗauka na gaggawa cewar a tabbatar da an feshe wannan anguwa.
Sannan kuma a ɗauki sunayen mutanen da ake ganin sun yi hulɗa da shi, a ɗebi jininsu a kai a auna don a tantance ko sun kamu ko ba su kamu ba. Sannan kuma a baicin wannan, kamar yadda shi Nura ɗin ya faɗa cewar dukkan matakai gwamnati na nan tana ɗauka kuma tana bin diddigin wannan magana domin tabbatar da cewar shi wannan mutum da ake nema an gano shi, an kuma zaunar da shi, watakila a haɗa da yi mashi bayani irin wanda Nura ya ce na masu ilimin sanayya halayyar ɗan adam.
Psychology.
To, don a kwantar mashi da hankalin shi. Don kamar yadda shi Nuran ya ce, shi mutumin da ya kamu da wannan cuta giɗimewa yake.
Ƙwarai. Kamar wanda aka faɗa ma ranar mutuwar shi.
Kamar an yanke mashi hukuncin kisa. Yana jiran ranar da za a yanke shi, za a kashe shi. To, wannan gaskiya ne. Kuma wannan shi zai sa watakila shi ya giɗime ya bi abin yana ta yawo, don na ji an ce ma da ya shiga anguwar yana ta raba kuɗi ga mutane, yana ta shiga yana raba kuɗi ga mutane. To kaga wannan zaka ce watakila
alamomi ne na cewa ya zautu, ya
ɗumauta. To wannan shine. Sannan kuma ni shawara ta a nan ita ce, tunda an ce ya tafi Shinkafi, a je har Shinkafi ɗin a binciko shin wa ya yi hulɗa da shi. Sannan an ce ya je Katsina, to can ma akwai buƙatar a je a gano ina da wa da wa ya yi hulɗa domin a tabbatar da an daƙile dai yaɗuwar wannan abun. Kaduna da aka ce ya tafi da Kano, su ma ya kamata a bincika a ga shin su wane ya hulɗa da su, saboda a tantance ko sun kamu ko ba su kamu ba. Da kuma Abuja ma da aka ce ya tafi. Waɗannan ina ganin an ɗauki wannan mataki daidai ne, kuma ya kamata a bi su don a ceto rayuwar mutane. Sannan kamar yadda shi Nura ya faɗa, kwamishina ya ce hukumar daƙilar da ciwarwata a Najeriya ta NCDC ta ma buga hotonsa da sunansa cewar
NCDC. ana neman shi da gaggawa ya kawo kansa.
Shi ruwa a jallo.
Aiwatar ta la'akari da gudun da ya yi da kuma zargin watsa ma mutane ita wannan cutar.
Yawwa, wanda duk mutane za su ɗauka cewa wannan da gangan ne ya yi.
Gaskiya.
Amma kamar yadda shi dokta ya faɗa, kwamishina ya ce shi yana ma jin tausayinsa saboda
kwamishina
mai uzuri.
Ɗimauta ya yi.
Ɗimauta ya yi, ƙwarai da gaske.
Saboda haka muna yi mashi addu'a da mu kanmu, Allah Ubangiji wa ta'ala ya kuɓutar da mu da wannan bala'i.
Shi kuma Allah ya mashi mahita.
Kuma Allah
Dukan mu ana ce da shi da mu.
Da mu da shi da mu, ƙwarai.
Muna mafita.
Ƙwarai, shi da ya kamu Allah ka bashi lahiya, mu kuma Allah ka tsare mu da sauran al'umma musulmi da suke a nan.
Saboda wannan cuta ba fa ƙaramar cuta ba ce.
Ba ƙaramar ba ƙaramar cuta ba ce.
Ba ƙaramar cuta Kuma mutanenmu ba su fahimci illolin wannan cuta ba. Ba su fahimci illolin wannan cuta ba ko misƙala zarratin. Don har yau in ka haɗu da mutane za ka ga kowa abin da ya kai karkari haɗa hannu ku gaisa.
taɓewa ake yi
An ce abin nan a daina haɗa hannu da mutane
a ɗan dakata ɗan lokaci.
Akwai wanda jiya ya ce min salamu alaikum, nace, ya ce to kai kana iya kawar ƙaddarar Allah kanka. So kaga
To kaga, to ai manzon Allah ya ce idan ana annoba ga gari, kada ku shiga.
ka ɗauki mataki,
Kuma kada ku hita.
Kada ku hita. Ai Allah ya san, manzon Allah ya san da cewa Allah yana iya yin abin da ya ga dama, amma ya ba da wannan Saboda haka ba daidai ba ne, kuma izgili ne mutane su ce wai ai abin nan
fatawa.
baka isa ka hana abin da Allah ya ba.
Ka hana abin da ai an sani da rayuwar da mutum da komi ai Allah ne.
Allah ne, ƙwarai da gaske.
Amma Allah ya ce ka kare kanka. Saboda haka an ce in kana da kyawu Ƙara da wanka.
ka ƙara da wanka.
Haka nan idan ka duba yadda ake gudanar da jana'iza a al'ummominmu, za ka ga cewa abun bai ma misaltuwa.
Wallahi. Na Wallahi.
Wannan cuta fa tana daɗa yawa, tana daɗa yawa. Ya kamata mu yi hankali, ya kamata mu yi ƙiyamun laili. In an zo wajen jana'iza, ba wanda ya ce kada a je jana'iza, amma a nisanta wurin sallah, a ba da tazara tsakanin mutane. In an je can a ba da tazara.
Kuma Alhaji Ibrahim, ya kamata mu ƙara, wallahi har yanzu matsalolinmu na tasha ɗin nan, wallahi yanzu zaka ga normal lodi, lodi yadda ka san ana zaune lahiya ake yi.
To ai mutane
Mutane har cikin boot.
Dokta, bari Malam Ibrahim, bari in zo wajen dokta. Na san cewa jiya wannan zauren ya wakilta ka domin in ka zagaya, musamman ka biɗo mana bayanai dangane da halin da ake ciki a nan shiyar Damba. Duk da yake a rahotanni yanzu da muka samu na baya-bayan nan sun nuna cewa ma har ita hukumar da ke kula da daƙile cututtuka a Najeriya, wato NCDC, ta ba da bayanin cewa ta fitar da sunan shi da hoton shi ma da kuma umarnin da ta ba da na cewa ya gaugauta kai kai ne. Ya kamata mu san me ake ciki to yanzu.
To jiya dai gaskiya ina ji da daddare, based on tattauna da mun kai, magana ta gaskiya al'ummar Damba na cikin rudaniyarsu. Saboda matsalar da aka samu, bisa bayanan da muka samu, mutumin nan fa saboda Allah ya yalwace shi, mai abun hannu ne, kuma mutum ne mai badawa in ya shigo, tunda ba mazauni Damba ba ne dindindin. So duk an ce lokacin da ya shigo, gaskiya duk mutanen da baka tunani sun tafi wurin shi. Tun daga lokacin an je hulɗa dai da shi a matsayin normal mutum ba tare da an san yana da wannan matsala.
Ɗauke da wannan.
So ina gaya maka halin da ake ciki yanzu, yau da azahar masallacin Damba na yi sallah, amma wallahi ina gaya ba mutum uku ciki. Mutane dai sun kaurace ma jami'in sallah a cikin Damba yanzu.
Hankalinsu ya tashi.
Magana ta gaskiya.
Hankalinsu ya
Shi yasa ma na ji daɗi kwamishina ya ce masallacin Damba na ɗaya da, don ni na magana da wasu, akwai wanda ya ce magana ta gaskiya in ba wannan cutar ta ƙare ba, shi dai ya yanke maka ne bai koma jami'in sallah a Damba dai. Ya kai ƙarshe. Sannan akwai wanda mun gani ma sun tafi masallacin, amma wasu duk haraba suka tsaya, ba wai can cikin, wallahi wasu ma saman yashi suke sallah. Da ma na tambayi wani ya ce ai an ce cutar ba ta son rana. To ba mu san matsalar da, amma dai ƙaran in sallah cikin rana in zubar da zuwa. Wallahi abin da ya gaya min kenan.
Malam Ibrahim, ka ji sabuwa kuma.
So ina gaya maka akwai matsala. Sannan bayanai sun nuna gaskiya shi da kai ne ya tattaki zuwa wasu gidaje, saboda an ce mutumin al'umma ne, yana hulɗa sadda ana zaune lafiya gaskiya Kuma duk wanda baka tunani a cikin Damba, wallahi an ce ya gana da mutumin da waɗanda sun ka tahi da shi, waɗanda ta yi musabaha da su.
mutumin mutane.
So kaga magana ta gaskiya yanzu ina ganin in muka je launching na feshin nan da za a yi, ina ganin zaka ganin ma idonka mutanen Damba yanzu babu aminci, musamman waɗanda an kasan suna da alaƙa da shi gaskiya. So kaga
Wataƙila ko shi ne dalilin da ya sa ya ɗebo motocin sojoji su yi mashi rakiya.
To an ce saboda yana Yana inda hulɗoɗi ne da su manya a can Abuja.
Saboda kada a tare shi.
So yadda ya shigo kuma, ko jiya ma rahoton da aka bamu kamar an yi yunkurin ɗaukar iyalin nashi, ba mu sani ba ma ko an ɗauke su, don an ga motoci na jami'an tsaro sun zo ƙofar gidan inda ya aje iyalin nashi. So kuma dai yanzu, in fact, before abun ya faru, nan ƙofar gidan bawan Allah da ya kai iyalan shi wurin kamar wata ma'aikar majalisa ce in ka shiga cikin Damba. Kuma na san a azumi ma kowace shekara akan taru magidanta wurin a yi buɗin baki, amma jiya har ga zuwa buɗin baki da sallah, suna sallar magariba da isha'i jami'i ƙofar gida. Amma ina gaya mana yanzu in ka je babu kowa ƙofar gida.
Kowa ya wace.
Kowa ya Kuma yana ɗaya daga cikin gidan da aka nuna masu ita ma'aikatar muhalli cewa ya kamata bayan an shiga, tunda an ce ma an shiga an ɗauki sample ɗin iyalan gidan gaba ɗai, gidan da aje iyalin nashi, to akwai buƙatar za a shiga gidan a yi heshi gaskiya.
Kowa ya tsorata.
Kuma yana shi kwamishina ya ce gidan na ɗaya daga cikin gidajen da suka yi mapping za su yi heshi, da gida kusan guda huɗu da an ka ce ya je irin kamar wasu matsayin iyayen shi suke haka, ya kai kai na gidan ya gaida su, ya yi alheran da yake. To kuma dai duk suna cikin gidaje guda huɗu da aka yi mapping za a shiga ciki a yi musu heshi. So al'amari magana ta gaskiya dai ina gaya maka yanzu kam mu'amaloli na al'umma a cikin shiyar Damba Gusau yanzu to akwai karamci.
Ka san mutanenmu wato kamar yara muke wani lokaci. Ka san jariri in ka aje hitila zai yi karkari ya dafa ta.
Ƙwarai ku.
Ko kaskon wuta ka aje zai karkari ya dafa shi.
zai
Na'am.
Amma da ranar da ka bari ya dafa hitila ya ji zahi, gobe in ya ganta gudu shi kai. To haka nan al'umma Hausa take.
To wallahi kam ni na ga ta
Duk abin da ya faru da ana cewa bala'i ne, bala'i ne, ba mu yarda da bala'i ne, mu guje shi.
Sai ya zo gaugan mu.
Sai ya kama wani.
Sannan sai ga
Sannan sai ga an fara.
Balantana ma dai Malam Ibrahim, yanzu wanga yanayin da ake ciki, duk wanda ya san cewa ga inda zai dan samu wani abu na cewa ne, zaka ga ana ta kai da kawo. To kuma an ce mutumin ga ya shigo da abi ne.
Magana ta gaskiya wallahi an ce an faɗa cewa gaskiya ya yi rabon kuɗi irin, kuma an ce ba wai yanzu ba, gaskiya yana yi.
Dama can.
An ce gaskiya ɗabi'a shi ce.
Dama can yana yi. To Ubangiji Allah shi kare mu, shi kare dukkanin al'ummar mu daga kamuwa da wannan cuta. Masu kallon mu, lokaci ne da za mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya, sai a dakace mu.
Rahama Ibrahim, ina yawan wanke hannayena akai-akai da man sanitizer ko kuma sabulu domin kaucewa da kamuwa da wannan cutar ta coronavirus. Ku guji taɓa abubuwa da hannayenku. Ku guji shiga cikin taron jama'a barkatai. Mu tsaftace kawunanmu da muhallinmu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile yaɗuwar cutar nan ta corona. Mu cece rayuwarmu da rayuwar iyalanmu. Cutar coronavirus gaskiya ce. Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice wato SVTV ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana. Kamun mu tafi hutu, Malam Ibrahim, mun tattauna ne dangane da, ko muna tattauna ne dangane da halin da ake ciki a jihar Zamfara. Menene za a ƙara masu kallon mu da shi dangane da sauran batutuwan da suka shafi jihar Zamfara?
To, alhamdulillahi, muna godiya gare ka yau da ka canza ma shirin fasali.
Eh, ai so duka so ne, amma an ce son kai Na'am.
yafi. Yau wato wani abu da ko kuma wata magana da ake kai a jihar ta Zamfara ita ce yunkurin da ita gwamnatin jihar ta yi na yin ambulance, wato motocin ɗaukar marasa lafiya irin na karkara wanda aka yi da keke napep.
Wato na tahi da gidanka.
Keke napep
mai taya uku, keke mai taya uku.
Eh, to an ka yi musu ambulance, an ka maishe su ambulance.
Kuma da gado biyu ciki. Wallahi abin ban sha'awa.
Da gado biyu ciki. Gwanin ban sha'awa, wanda za a tura su kowace mazaɓa a kai mata guda.
A jihar Zamfara.
A jihar Zamfara, ma'ana mazaɓu 147 da muke da su a jihar Zamfara, za a kai ma kowace ɗaya, domin idan irin matsala ta taso ta marar lafiya, tun ma ba wannan coronavirus din ba, sai a ɗauke shi da gaggawa a kai shi asibiti.
Mafi kusa.
To kaga wannan abu ne wanda ya dace, kuma an yi tunani mai kyau. Kuma mutanen karkara za su ji daɗi saboda za su samu sauƙi idan rashin lafiya ta kama a yankunan
Musamman da yake akan samu matsaloli da ya shafi mata masu juna biyu da sauransu.
Kwarai da gaske,
Kwarai.
To wannan abu ya dace ƙwarai da gaske, kuma muna jinjina ga ita gwamnatin ta jihar Zamfara, kuma muna roƙo da ta ci gaba da ɗaukar irin waɗannan matakai domin tabbatar da kare rayuwa al'umma. Sai kuma batu na gaba shine magana almajirai. Ka san gwamnan Kaduna, Nasiru El Rufa'i, ya koka game da almajiran da aka kwasa aka mayan mashi gida 'yan asalin jihar ta Kaduna daga Kano. To ya zo an bincika su, an samo almajiri 21 suna ɗauke da wannan ƙwaya ta coronavirus.
Subhanallah.
To wannan abun ya tayar da hankalin shi ƙwarai da gaske, kuma ya tayar da hankalin al'umma baki ɗaya. Ka san su majalisa, ko kuma in ce ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya, sun kai ƙarshe sun yanke shawarar cewa duk a kwashe almajiran nan.
Kowa a mai da shi jihar
Kowa a mai da shi jihar su. To a mai da su kuma ga uwayensu. To wannan matakin ne da aka ɗauka ya fara aiki daga Kano zuwa Kaduna, daga Kano zuwa Katsina, daga Kano zuwa waɗansu wurare, da ma Gombe zuwa waɗansu wurare.
Da Plateau
Da Plateau su ma duk sun fara aiwatar da wannan aiki. To a jihar Zamfara muna ba da shawara cewar tunda ta kafa kwamitin da zai tantance almajiran nan ya kuma kwashe su ya kai su jihohinsu, da kuma karɓar waɗanda aka turo 'yan asalin jihar Zamfara daga wasu jihohinsu su karɓe su. To muna ba da shawara cewa kwamitin ya hito ya yi ma al'umma bayanin halin da ake ciki, saboda mutane su sani, su kuma ba da shawarwari ta yadda za a yi abin a cikin lumana, a cikin ruwan sanyi da kuma nasara.
Musamman, Malam Ibrahim, idan aka yi la'akari da abin da ya faru a jihar ta Kaduna, wanda daga cikin almajiran da aka ɗauko daga jihar Kano aka kawo su gida jihar Kaduna, an bincika an samu kimanin almajiri 21 waɗanda suna ɗauke da wannan ƙwayar cuta.
Yawwa.
Ga ya kamata a ce a san cewa waɗanda za a kawowa, wani mataki ake ɗauka na ganin cewa lalle lalle an tabbatar da lahiyar su kamar a sada su da uwayensu.
Kwarai da gaske.
Wannan yana da kyau sosai.
Yawa, sannan su ma waɗanda za a ɗiba nan a kai waɗansu jihohi, a tantance su, a bincika, a tantance su kafin a kwashe su a kai su gida, don duk wanda yake ɗauke da wannan ƙwayar cutar a rubuta Kamar irin wannan fom ɗin da
shi Dr. Nura,
ga wani nan, sunan shi kaza,
lambar wayar shi kaza,
ko anguwa kaza yake, kaza kaza, yana ɗauke da wannan abun nan. So in an zo, kada a bari ya yi hulɗa da mutane, a keɓe shi, a ci gaba da kula da shi.
Kwarai da gaske.
Yawwa, to sannan waɗanda suka taho ya kamata su ma gwamnati ta bincika su, ta gano shin akwai waɗanda suke ɗauke da wannan cutar kamar yadda shi Malam Nasiru El-Rufa'i ya yi. Idan akwai, a keɓe su, su ma a ci gaba da kula da su, tunda akwai cibiyar kula da waɗanda suka kamu da wannan cuta ingantatta a jihar ta Zamfara. To muna ba da shawara a yi wannan. Kuma kamar yadda muka ce, shi kwamitin da aka ɗora ma alhakin yin wannan aiki, to don Allah ya fito ya yi ma al'umma jawabi, ya yi musu bayani, a san wani hali ake ciki
da kuma matakan da suke ɗauka na ganin cewa an kauce ma samun wata haɗu wannan. To madalla Malam Ibrahim, za mu, kamar da yadda na riga na yi bayani, mun riga mun canza a akala yadda ake gudanar da wannan shirin. To zan sake ko to ai so duka so ne na faɗa, amma dai son kai yafi, saboda matsalolin da muke da su gida ya kamata mu fito da su fili domin al'umma su san halin da ake ciki da kuma matakan da ya kamata a ce an ɗauka domin ganin an daidaita abubuwa.
Wato kayi abin nan da aka ce ba shi ka buzu. Wato buzu mai gona ya bashi gyaɗa ya taya mishi bayan mai huɗa. To kai buzu da kai ta wurin shika gyaɗa, sai ka ɗauki ƙwara huɗu ka kaɗa ga bakinka, sai ka ce tabbas. Sai ka ɗauki ƙwara guda ka sa cikin, sai ka ce tamaha. Haka ya biyo na yi tabbas, tamaha, tabbas, tamaha.
Na ce abu tabbas.
Tun da shi wannan da ya sa ƙasa bai da tabbacin zai amma shi wanda ya ci ya ci.
To, ni dai
Ya ci kuma ya ji maka.
Amma dai ni dai yanzu Malam Ibrahim
ya yi mana yau.
Amma dai ni ban ce buzu ba, kai ka ce buzu. Saboda haka na cira nuna.
Buzu da ni.
To malam, bari mu dawo wurin dokta. Me ake ciki yau musamman dangane da abubuwan da ya shafi sauran ƙasashen duniya akan wannan cuta?
Wato Alhaji Dahiru da masu kallon mu, abubuwan dai kamar yadda Dosara ya ta'aliki jiya, abun fa ƙara gaba gaba yake. Wallahi alƙaluman nan maimakon su yi ƙasa sama suke.
Subhanallah.
Yanzu idan muka duba compared to jiya, gashi yau muna da tun ba a kai miliyan 3 ba, yau ga mun kai mutum miliyan 3,245,000.
Subhanallah.
Da 791 wanda ke ɗauke da wannan cuta ta coronavirus a faɗin duniya.
Subhanallah.
To kuma yanzu ka diba, da tun muna 140 da wani abu yawan mutuwa, yau muna 229.
220,000.
Mutum 229,220 suka rasa rayukansu.
Subhanallah.
A ƙarfe 1 da minti 59 da muka ɗauki wannan alƙaluma.
Ƙididdiga.
Sannan wanda yawan waɗanda suka warke miliyan 1,016,446. Sannan in ka cire waɗanda suka mutu da waɗanda suka warke, yanzu da muna miliyan 1,900,000, yanzu active cases waɗanda muke da su, wato waɗanda adda tsananin ciwon,
Ɗauke da ciwon.
Cuta.
Mutum miliyan 2,175,000. So kaga abun nan fa Wallahi abun ya ƙara.
yana ƙara ta'azzara. Na
So sannan in ka dawo ka dubi tsarin ƙasashe, har yanzu ƙasar Amurka ce ita ma yanzu ya zuwa ƙarfe 1 da minti 59 da muka ɗauki wannan alƙaluman, suna da mutanen da suke ɗauke da wannan cutar mutum miliyan 1,065,739. Sun samu sababbin wayanda suka kamu da wannan ciwon daga jiya zuwa yau mutum 1,545.
A ƙasa ta Amurka.
A ƙasar Amurka.
Subhanallah.
Wato kaga kashi 1 bisa 3 na waɗanda suka kamu da shi a duniya.
A duniya su sun same shi a cikin ƙasa ga awa 24.
So kaga yanzu kuma muna maganar waɗanda suka mutu ya zuwa yau mutum 61,715. Bambancin mutuwar jiya zuwa yau, cikin awa 24 sun samu ƙarin mutuwar mutum 59 a ƙasar Amurka.
Subhanallah.
Subhanallah.
So kaga waɗanda suka warke ko mutum 147,473. To sai waga ƙasan mai matsala game da wannan cutar dai, wato ƙasar Spaniya.
Spaniya.
Ƙasar
Ita ma abun nata fa ƙara yi gaba ga tun da yanzu muna da yawan mutum 299,039,639 wanda suke ɗauke da wannan ciwo a ƙasar Spaniya.
Ya ta'azzara.
Sannan bambancin ƙarin waɗanda suka ɗauki wannan cutar tsakanin jiya zuwa yau mutum 2,740.
Subhanallah.
A mutum kuma 24,543 suka rasa rayukansu.
Kuma
tun farkon soma cutar.
Amma tsakanin jiya da yau mun samu ƙarin mutuwa 268 a ƙasar Spaniya. To waɗanda suka warke mutum 137,984 Sai ƙasar Italiya, ita kuma tana da mutum 203,591 wanda suke ɗauke da wannan cutar.
a ƙasar.
Kana mutum 27,000 ya zuwa suka rasa rayukansu da 682. Mutum 71,252 suka warke wannan cutar.
A ƙasar Italiya.
So sai ƙasar Faransa, tana da mutum 166,420 waɗanda suke ɗauke da wannan cutar. Kuma mutum 24,087 suka rasa rayukansu. Kana waɗanda suka warke wannan cutar ya zuwa yau mutum 48,228. Sai ƙasar Burtaniya, UK, muna da mutum 165,221 waɗanda suke ɗauke da wannan cutar a ƙasar. Mutum 26,000 da mutum 97 ne suka rasa rayukansu. Kana kasan su ba su sa ƙididdigar waɗanda Sai ƙasar Jamus, suna da Germany, suna da yawan mutum 161,845 wanda suke ɗauke da cutar.
suka warke.
Tsakanin jiya da yau sun samu sababbin waɗanda suka ɗauki wannan cutar mutum 306 ƙasar Germany. So kuma mutum 6,470 suka rasa rayukansu daga fara wannan cutar da zuwa yau. Sai kuma waɗanda suka warke wannan ciwon mutum 123,500. Sai ƙasa ta kusa ga ta ƙarshe, ƙasar Turkiya, mutum 117,589 suke ɗauke da wannan ciwon.
A ƙasar.
Kana mutum 3,081 suka rasa rayukansu a ƙasar Turkiya. Mutum 44,000 da mutum 40 suka warke wannan cutar.
A ƙasar ta Turkiya.
Sai mun samu ƙasar Rasha, ita ma ta sake ratsuwa yanzu.
Wadda
ta shiga jerin wayanda suke riƙe da kambun wannan ciwon.
Daga jiya zuwa yau, adadin waɗanda suke ɗauke da wannan ƙwayar cutar a ƙasar ta Rasha sun zarta 100,000. Saboda haka yanzu ta shigo cikin manyan ƙasashen da suke gogoriyo.
Suna da mutum 106,498. Kana ƙarin bambancin abin da aka samu jiya zuwa yau wanda ya tsallakar da su, ƙarin mutum 7,096 suka ɗauki wannan cutar.
Subhanallah.
So kaga ma sun sha gaban kusan Spaniya.
Sun sha gaban dukkan ƙasashen duniya da ga kamuwa da ita.
Ita yawan waɗanda suka rasa rayukansu mutum 1,073. Tsakanin jiya zuwa da yau kawai mutum 101 suka rasa rayukansu a ƙasar ta Rasha.
Ta Rasha.
To waɗanda suka warke mutum 11,619. So kaga dai abubuwan fa
abubuwa sai ƙara ta'azzara suke
samun ma wasu ƙasashe suna shiga jerin manyan ƙasashe.
a cikin Alal misali, kamar ma dai yanzu wannan ƙasar Rasha
ka san Turkiya ma ta hita, ta dawo. To yanzu ga Rasha ma ta biyo bayan ta.
Subhanallah.
Bayan Turkiya.
To Malam Ibrahim, kafin mu shiga Afirka, me zaka ce game da wannan ƙididdiga?
Ni wannan abun yana daɗa bani tsoro, kuma yana daɗa jan hankali na ga wani bincike da masana wato kimiyyar halayyar ɗan adam da zamantakewa, wato sociologist, suka gudanar. Mutumin farko da ya fara gudanar da wannan shine Thomas Malthus.
Wanda suke ce masa Reverend Thomas Malthus.
Yes, wanda shi lokacin ana ta tunanin cewar fa za a wayi gari, saboda yawan haihuwa da ake ta yi, mutane suna ta karuwa, za a waye gari ya zamanto ƙasa ba za ta iya ɗaukar ɗan adam ɗin da ke duniya ba. To sai ya fito da wasu abubuwa, ya ce a'a, ai za a kai lokacin da yaƙi da yunwa da kuma ciwar wata za su yi ta kashe mutane ta yanda wato hili ba zai yi ƙaranci ba ga bil'adama. To wannan bincike da ya yi, ya yi wannan bincike kimanin shekaru 222 da suka gabata. Wato shi ɗan shekara 68 ne kamin ya rasu.
a lokacin
Ya yi wannan bincike kuma ya ce waɗannan abubuwa za su yi tasiri wajen bunƙasa yaɗuwar bil'adama a duniya. To bayan ya yi wannan, sai masana shi wannan kimiyya ɗin sun biyo suna ta kwaskwarima kala-kala. An yi bincike har kala huɗu bayan nashi, inda mutane suka ce to ai kada ya manta da cewar ɗan adam zai samu ƙarin ilimi, ya ƙirƙiro magani wanda mutane za su sha, wannan ciwar wata da ya ce zai kashe mutane
A warkar da su.
A warkar da su. Sannan kuma ilimin mutane wajen bunƙasa harkar gona da kuma tanadar da abinci a duniya, shi ma zai iya tahowa ya yi magani abin nan, a samu abinci, ya yi maganin yunwar da ya ce. Sannan kuma kada ya manta akwai tsari na family planning, wato shan waɗansu ƙwayoyi domin tsara iyali da daidaita su. To haka dai aka yi ta yi, amma dai daga ƙarshe an gano cewar binciken nashi yana da tasiri, domin kaga yanzu shine ake ciki, yunwa tana tasiri a duniya wajen kashe mutane. In ka dubi ƙasashen su Somalia, su ko nan ma Nijar, da ƙasashen Middle East, Asiya dai da ƙasashen Afirka, za ka ga akwai inda yunwa take kisan mutane bil'adadin. Sannan shi da ya maganan ciwo ɗin nan, ciwon nan gashi mun yi Ebola, mun yi HIV, mun yi Mun yi Lassa fever, mun yi tarin huka, duka tuberculosis.
Lassa fever.
To duk an yi su kuma suna ta kashe mutane. To yanzu ga ita wannan coronavirus ɗin, ba wanda ya san
menene
Kuma Allah taimake ka, ka san akwai hantavirus tana nan.
Kwarai da gaske.
Akwai hantavirus.
To.
Wasu ma sun ce akwai COVID-20.
To.
To kaga binciken na shi Malthus yana tasiri matuƙa a wannan ƙarni da ake ciki, duk da cewar ya yi wannan hasashe shekara 222 da sun ka wuce. Sannan idan ka dubi maganar shi yaƙe-yaƙe, yaƙe-yaƙe yana tasiri matuƙa. In ka tafi nan ƙasashen Asiya, ka tafi Syria, ka tafi Afghanistan, ka tafi Iran, ka tafi ƙasashen ga da suke maƙwabtaka da ƙasar Saudi Arabia, Yemen, duk za ka ga cewar yaƙe-yaƙe suna ta kashe mutane bila adadi. Sannan in ka taho nan Afirka, za ka ga nan muna da Boko Haram, muna da bandit, muna da me ake kiransu?
ISIS.
ISIS.
Da sauransu.
Da masu kidnappers ga sunan. In ka tahi Somalia, in ka tahi abin nan, Sudan ta Kudu, duk ga a nan ana ta kashe-kashe ta hanyar yaƙe-yaƙe. To waɗannan gaskiya ina ganin wannan bincike nasu yana matuƙar tasiri a wannan ƙarni ɗin da muke ciki.
To madalla Malam Ibrahim. Dokta, bari mu ji me ake ciki a nahiyar mu ta Afirka.
So ita ma dai lafiyar Afirka dai sai dai mu ce Allah ya kyauta. Saboda abun dai Lura ba sauƙi dai.
ba sauƙi.
Shi ma ƙara ta'azzara yake.
Wallahi, saboda yanzu ya zuwa yau muna da misalin 1 da minti 59 ɗin, muna da kimanin mutanen da suke ɗauke da wannan cutar a lafiyar Afirka mutum 36,851. Kuma wayanda suka samu warkewa mutum 12,101. Sannan muna da wayanda suka rasa rayukansu mutum 1,590. Kana in muka bi jerin ƙasashe, Afirka ta Kudu da ce kan gaba, 5,350 mutanen da suke ɗauke da wannan cutar. Sai ƙasar Masar, Egypt, mutum 5,268. Sai ƙasar Morocco mutum 4,321. Sai kuma ƙasar Algeria mutum 3,848.
To madalla dokta, idan akwai sauran lokaci za mu sake dawowa gare ka. Malam Ibrahim, da yake lokaci yana tafiya, bari mu san mu tsallako Najeriya. Yau ka san na riga na birkice shirin. To sai mu ji abin da ake ciki a Najeriya.
To madalla. Wato a Najeriya yau Alhamis 30 ga watan 4 na shekara ta 2020, an waye gari an samu ƙarin waɗanda suka kamu da wannan cuta, an samu ƙarin waɗanda suka mutu a sabili da wannan cuta, an kuma samu ƙarin waɗanda aka sallama daga wurin da ake kula da su. Da farko an samu ƙarin waɗanda suka ɗauki wannan cutar sun kai su 196 ga jiya.
Daga jiya zuwa yau.
Yau, a'a, da jiya dai, da bakin
jiya. Da bakin jiya ƙarfe 11 da minti 50
ake bayyana wannan bayani. To ga jiya ɗin ƙididdigar ta nuna cewar adadin waɗanda suka kamu da wannan cuta kawo yanzu sun kai 1,728 A Najeriya.
a Najeriya.
Sannan adadin waɗanda aka sallama daga asibiti suka koma gida bayan sun warke mutum 307. Sannan sai waɗanda suka mutu 51.
A Najeriya tun lokacin da wannan cutar ta shigo kawo yanzu. Wannan shi ne. To sai kuma bayanai, maganganun da suke yawo a Najeriya.
ko batutuwan da suka taso
Na farko akwai maganar gana wadda shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi da shugaban Amurka Donald Trump, inda Donald Trump ya yi ma Najeriya alkawarin wato na'urar tallafa ma shakar iska, numfashi.
Ventilator a Turanci.
Ventilator a Turance. Ya ce Amerika za ta ba Najeriya guda 200. Ka san wannan ventilators din suna da matuƙar wahalar samu a duniya saboda yanda ake ƙera
Tunda ai ko ita ƙasar Amerika ɗin, wani cikin wani shiri da mun yi, mun ba da bayanin cewa a wannan lokacin da suke ƙoƙarin samar da ƙwara 1000 ne.
Kwara 1000.
Ƙwara 1000.
Ai kar ka manta, ita ma shi ma Donald Trump ɗin, kahin a yi mai kwara 1000 ɗin, sai da ya rubuta takardar neman izini daga majalisar ƙasar.
Wai me yasa Tana da wahalar samu ne ko me?
Sannan aka ba su. Saboda tana da dokoki ne. Tana da dokoki ne a yanda ake sarrafa ta. Sannan kuma ma ba wai yan buraburan mutane aka nemo suka kera musu wannan guda 1000 ɗin ba. Kamfanin kera motoci na GMC na ƙasar Amurka shi aka sa ya kera waɗannan na'urorin taimaka numfashi na ventilators guda 1000. To ina gani ko daga cikinsu ne za a ba mu 200.
Ko dai namu ne za a kera mana.
Ashe mu Zamfara mun yi sa'a, ga sunan na ga an zube.
To To ka gani.
Bridget. Kaga.
To sai kuma wani abu da ke jan hankali shine kiraye-kirayen da ake yi ma ministar kula da ma'aikatar ba da tallafin gaggawa da kula da 'yan gudun hijira ta Sadiya Umar Faruk, cewa tawa Allah da annabinsa ta buga sunayen waɗanda suka amfana da wannan shiri na gwamnatin tarayya na
Tunda ko na ga wata jarida ta ce akwai title da suka ɗauko a wata jarida na cewa sun bai wa dukkanin 'yan Najeriya tallafi. Tana nan na gani yanzu ana yawo da ita duk 'yan Najeriya.
Ake kiraye-kiraye cewa ta buga sunayen Waɗanda suka amfana da shirin tallafawa na gwamnatin tarayya.
waɗanda suka amfana.
To ta ba da amsa jiya lokacin da ake mata tambayoyi, in ji 'yan jaridu, lokacin da kwamitin da shugaban ƙasa ya naɗa don daƙile wannan cuta. Ta ce ba za ta buga sunayen duk wanda aka ba ba, saboda wannan ya saba ma ka'idar bil'adama. Cin mutunci ne, cin zarafi ne a ce don an ba mutum tallafi a buga sunan shi ga jarida ana talla.
To amma Allah taimake ka, shi kuma shagube fa.
To To wannan dai shine abin da ta bayar, ta ce wannan ya saba ma ka'ida ta mutunta bil'adama.
Shi ba cin mutunci ba ne?
Don haka ba za Suna da yawa.
Da yake ka'idoji suna da yawa. Idan kan lura, ko jiya da muka tambayi kwamishinan ma'aikatar kiwon lafiya dangane da sunan wanda ake zargin cewa ya tsere, ya ce doka aikin su
doka aikin
To amma Allah inda matsalar take shine
ta hana. To ita ma wannan ta Na san ko mu 'yan jarida ma muna amfani da wannan doka.
Da mutane suna da confidence akan abin da gwamnati take yi, da ai wa'yan ga zarge-zargen ba su taso ba. Kuma ainihi ina ganin ai cin huska ne ka dubi mutumin da baka ba abu baka ce ka bashi. Kuma shi ke sa al'umma har su harzuka su ce to in gaskiya gwamnati take, ta buga sunayen wa'anda an ka baiwa. Saboda mu yanzu kamar yadda muka sha faɗi a nan Zamfara, da an yi abun nan akalla mu 'yan jarida da mun shaida an yi, kuma da mun tabbata ma jama'a, tunda mu idanun jama'a ne.
To madalla, Malam Ibrahim.
Kaga akwai mamaki yanzu a buga labari a ce tallafin nan an raba shi ga dukkanin 'yan Najeriya. Kalima ce mai girma. 'yan Najeriya.
Amma su ma ai ba su ce duk 'yan Najeriya ba. Dama an ce marasa galihu, masu ɗan ƙaramin ƙarfi.
To amma ranka daɗe, kana Zamfara, muna Zamfara, a yaushe aka yi launching ɗin nan?
To
Don dai na tabbata da ko mu ba mu je ba gidan TV na akalla da mun ɗauka.
ai ba Zamfara, ba Zamfara take nufi ba, ai tana magana a Najeriya baki ɗaya ba.
Najeriya, cikin Zamfara take. To, a cikin Ni na bada misali In an ce Najeriya, ai ba a cire Zamfara.
Shi dokta yana magana cewa watakila in an yi a Najeriya, to Zamfara bisa ga ƙididdigar da aka samu, wadda ita minista da kanta ta faɗa cewa mu ne muka fi kowa yawan matalauta, ya kamata a ce muna cikin a cikin sahun gaba.
Kuma akalla yau da an yi so ɗaya muka ɗauko cewa an yi, akalla kaga akwai hujjar cewa an yi ɗin. To ni da har yanzu ban ci karo da wani wanda ya ce ya shaida an yi launch an kaddamar ba, ko kuma shi ya gama wanda an ka ba tallafin. To kaga dole jama'a su yi korafi, kuma in aka ce a duk masu mabukata a Najeriya an ba su, Tun ni na san nan mabukata cikin Gusau in ka lissafa su ba su kirguwa.
Ƙididdiga ma wadda ita ta kanta ta hikayar ita, wadda ba ita ta yi ta ba, amma dai ta gamsu da abun da akwai a ciki, ta nuna cewa na Zamfara muna ɗaya daga cikin jihohi Mu ne kan gaba na adadin mutanen da suke
Mu ne kan gaba.
Kuma ga mu ba mu iya ba da shaida cewa an yi, to kaga akwai damuwa.
matalauta.
To, sai kuma batun wannan kuɗi da aka ce ƙungiyar ba da lamuni ta duniya, IMF, Ta baiwa Najeriya.
IMF.
Ashe ba kyauta ba ne ba.
To.
Rance ne. Kuma bayanin an ce rancen ba shi da wani ƙangi. To amma kuma bayanan da aka yi ya nuna akwai ƙangi. Na farko dai, kuɗin nan Najeriya ta sa su asusun ita wannan ƙungiya a matsayin kuɗin da take bayarwa nata gudunmuwa. Sannan an ce to an yadda a ara mata su ta ɗauke su gaba ɗaya, amma kuma za ta biya kaso 1 daga cikin 100 na wannan kuɗin. Amma an ce ba za ta biya bana ba, ba za ta biya bara ba, baɗi ba.
Kila sai baɗin baɗaɗa.
Sai baɗin baɗaɗa. Watakila ma a ce mata sai bayan shekara 5 ta biya. Amma dai sai ta biya kashi 1 bisa 100 na wannan adadin kuɗin, dala miliyan 3,000 da miliyan 400.
In ban yi kuskure ba, a BBC na ji an ce majalisar dokoki ta aminta, majalisar tarayya ta aminta da wannan bashin, har an ce ita ministan kuɗi ta zauna da 'yan kwamiti na abun nan.
A'a, wannan bashi Daban ne.
Wannan bashin daban ne.
Bashin daban ne, bashi ne da za a ci a cikin gida.
Ok, a cikin gida.
Daga kasuwar
Hada-hadar hannayen jari
na Najeriya, su ne za a ari kuɗi dala miliyan 850,000 domin a cike giɓin da wannan coronavirus ta haihar
Subhanallah.
ga kasafin
kasafin kuɗin na shekara ta 2020. Su ko waɗannan dala miliyan 3,000 da miliyan 800, su kuma kuɗi ne da Najeriya ke sawa a matsayin nata gudunmuwa ita ga asusun ba da lamuni na duniya.
Na gane, ga
To an ce tana da izinin ta are su, kuma ta are su duk gaba ɗaya. Kuma majalisar ita asusun ta yadda ta aminta da Najeriya ta are kuɗin da ta bayar gaba ɗaya, ta yi amfani da su wajen yaƙi da wannan cuta ta coronavirus. To amma dai za ta biya kashi 1 bisa 100 na adadin wannan kuɗi lokacin da za ta biya kuɗin. Wato kaga kenan ko da shekara 5 dai aka kai, wannan adadin ne kawai
za ta biya ba.
Wannan kaji abin da yake ciki. To sai kuma bayani na gaba inda ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da wani bayani, ta ce saboda wannan dokar hana zirga-zirgar mutane, ta yi hasashen za a samu cikanna na mata miliyan 4 a duniya. Maza an basu su zauna a cikin gida. Saboda haka kuma waɗannan cikan nan da za a samu ba wai ana son su bane, dole ce ta sa a same su. Ciki miliyan 4 za a samu a duniya a cikin wannan lokaci da ake wannan zaman gida. To wannan hasashe ne da wani ɓangare na Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da bil'adama da yaduwar bil'adama, Population Commission na ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi dangane da wannan zaman gida da ake yi.
To Allah shi raya
Malam Ɗahiru, kaji ainihin abin da.
To madalla, Malam Ibrahim da kuma bakon nawa.
Yau kuma kaga kahin ka tafi, Malam Ɗahiru, ai mun koma dai wurin theory din Malthus.
Malthus wanda ya yi magana daidai wanda za a karuwa din, watakila daidai wanda za a mutu din.
To wannan shi ake ce ma population growth theory na population growth. Shi cewa suka yi adadin mutanen da suka tafi, adadin su ne za su taho. Wato adadin mutanen da na mutu su ne za a haifa. Sannan kuma adadin mutanen da suka bar ƙasa daga wannan guri zuwa wancan, kuma wasu mutanen za su taho daga wata ƙasa su cike wannan gurbin nasu. Ita ce wannan theory ɗin da aka yi, Population growth theory.
Kwarai, to Allah shi raya muna.
Amin.
A jama'a masu kallon mu dai, ina ganin saboda karamcin lokaci iyakacin abin da zamu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau Alhamis 30 ga watan 4 shekara ta 2020. Sai kuma gobe Juma'a idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da ma wasu sabbin batutuwa. A madadin bakin nawa, musamman shugaban wannan tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato Malam Ibrahim Dosara, da kuma Dr. Anas Sani Anka, da sauran abokan aiki na waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar, Dahiru Sama'ila Mafara, ke cewa barkanmu da shan ruwa.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.